Yau da gobe abubuwa na faruwa da mu, inda alakar wasu ta soma, nan na wasu ta kare, inda mutane suka hadu da wasu, nan mutane wasun suka rabu da wasu. Muna haduwa da mutane, muna rabuwa da mutane, muna kulla alaka, muna warware alaka. Me ke kawowa alakar da ka soma ta da ban sha'awa ka iya ka warware ta a cikin yanayin da babu ban sha'awa? Me ke kawowa soyayyen da kai da kanka ka ɗau zuciyarka ka bayar, akan yi waye gari da kanka da kanka kake neman ka fanshi kanka daga barin wannan soyayya? Me ya canza along the way? Me ya bari mutanen da suka so juna yau suke tafiya babu gudu ga mota? Da wata kafa ka shiga a cikin alakar da ka shiga, sa'annan kuma da wata kafa ka baro alakar. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda suna da hatsari suke kawo rabuwa tsakanin mutane. Abubuwa ne wanda dole ya kamata mutum ya yi watsi da su gabanin ka ɗau kafa ka shiga a cikin dukkanin alakan da ka shiga. A cikin wannan shirin ina son na gabatar muna waɗannan abubuwar guda uku. Assalamu alaikum ‘yan uwa, dan uwan ku Hambal nike tare da ku. Addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah ka samu kari, in sharri ne ka ɗau karatu. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Inda masoya ne ka more su, in makiya ne ka ɗau karatu don kar su kara. Amma kana daidai inda Allah ke buƙatar ka. Babban annabinmu, Annabi Musa alaihi salam, akwai abin da ya faru da shi gabanin ya zamto ba annabi. Idan ba mu manta ba, lokacin nan da ya je bayan gari da iyalinsa, ya je ya yi kiwon dabbobi. Suna nan kurum sai ya gan can nesa ga wata wuta tana tashi balbal. Ya ce da iyalinsa, "Bara na je na gam me ke faruwa da wannan wutar, in ya so na dawo muku da labari." Annabi Musa yana kai kusa da wutar kurum sai ya ji murya ta yi kiransa. Ta ce, "Ya kai Musa, ka kusanto." Musa na saye da takalminsa, yana tattakawa da takalmin da ke kafarsa, sai da ya sauma ƙarasowa kusa da wutar, sai muryar ta ce masa, "Ya kai Musa, ka fidda takalminka, sabida bigirin nan fa bigiri ne mai tsarki. Ka fidda takalminka sabida nan bigiri ne mai tsarki." Bigirin ya canza, ta haka dole ka canza yanayinka. Ba ka shiga bigiri mai tsarki da takalmi mai datti. Ba ka shiga alaka mai ban sha'awa ka soma shi da takalmin da baya da ban sha'awa. Ba a soma abu mai kyau da zuciyar da akwai datti a cikinta. Dole idan za ka ƙaraso a bigiri mai tsarki, ka fidda duk wani abin da ba zai taimaka maka ba. Idan yanayin ya canza, dole mutum ya canza tsalonsa a rayuwa. A nan nake son na kawo muna waɗannan datti guda ukun da suke tattare da takalmanmu. Idan za mu shiga alaka, dole sai mun fidda su, mun yi watsi da su. In ba haka ba, ba za mu mori inda za mu shiga ba. Alaka abu ne mai ban sha'awa, soyayya abu ne mai ban sha'awa. Idan babu soyayya a rayuwa, ban san yadda mutane za su mori rayuwarsu ba. Ta haka ba za ka shiga soyayya da takalmi mai datti ba. Ya laifi, sai dai mutumin da yake tare da shi shine mai laifi. Mutum ne shi baya kuskure, ya zamto Allah, sai dai kurum kai ne kake kuskure yau da kullum. Shi ne zai yi maka laifi kuma yana buƙatar kai ka bashi haƙuri. Girman kai bai yi ba a cikin alaka. Girman kai ke bar mutum baya iya ya saki jiki, ya bar mutum ya more shi. Idan ka samu mutum yana da girman kai a cikin alaka, wani lokacin hatta ya buɗe bakin shi ya nuna maka yana son ka ma, wani lokacin sai an yi kaman ana yi. Girman kai na bar mutum baya sake maka jiki, baya sake maka hankali, baya sake maka zuciya. Ya rirrike, ya kimanta kansa sama ga kai kuma ma sama ga alakan da kuke da shi gaba ɗaya. Girman kai bai yi ba. In har za ka shiga alaka, dole ya kamata ka fidda takalmin girman kai, sabida wannan bigirin soyayyar fa bigiri ce mai tsarki, ba a shiganta da takalmin girman kai. Takalmi na biyu, son kai. Dole idan za ka shiga alaka ka san cewa fa alaka ce ba kai kurum ke ciki ba, mutane biyu ke ciki. Idan za ka yi tunani, ka yi tunanin mutane biyu. Idan za ka yi taku a rayuwa, ka yi takun mutane guda biyu. Yanzu rayuwar ba kai kaɗai ba ne, abin da ya shafe ka zai iya ya shafi mutumin da kake tare da shi. Idan ɓacin rai ya same ka, zai iya ya shafi mutumin da ke son ka, wanda kuke alaka tare da shi. Son kai a cikin alaka bai yi ba. Wannan zai bar mutum ya dinga ganin dole shi sai an yi masa shi abin da yake so, ba tare da ya yi la'akari da abin da mutumin da yake tare da shi yake so ba a rayuwa. Son kai bai yi ba a cikin alaka. Takalmi ne mai dauda. Idan har mutum ya shiga da shi a cikin alaka, dole mutumin da ke son shi sai ya gaji da shi. Sabida Son kai na lalata alaka. Son kai na bar mutum ya bari soyayyarsa ma ta yi wahala. Mutumin da ke son sa sai ya wayi gari ya ji ba ma zai iya rayuwa da kai ba, sabida son kanka ya yi yawa a cikin wannan alakar. Dan lokacin da har kuka shiga cikin alaka, mutane biyu ne, rayuwar mutane biyu za ku yi, tunaninku ku yi shi na mutane biyu, tafiyanku ku yi shi na mutane biyu, sabida me? Abin da ya shafi ɗaya zai shafi ɗayan. Ta haka son kai a cikin alaka takalmi ne mai dauda, ka fitar gabanin ka shiga cikin alaka. Takalmi na uku, ƙangarewa. Mutum ya ƙangare wai shi babu abin da zai iya canza shi, wai shi yanda ya tashi ɗin nan fa babu wani abin da zai yi tasiri a cikin rayuwarsa. Har ka iya ka doki rayuwarka ka ba mutum, wai kana cewa za ku yi alaka, amma ka kangare ka ce kai sam ba za ka iya canzawa ba. So tari kana jin wannan maganar, mutane na cewa ni fa ba za a iya canza ni ba. Well, ga zance fa, soyayya da alaka babban canji ne a rayuwa. Kuma duk inda Allah ya dasa canji, dole ya kamata ya canza yanayin mutum. Mutumin da ke iya canzawa ya bi da canjin rayuwa, shi Allah ke yi da shi a rayuwa. Ƙangarewa a cikin duniyan da ke canzawa a kowane lokaci zai ba mutum matsala, zai bar mutum ya rasa abubuwa da yawa, kuma baya ganin laifin kowa sai dai ya ga laifin kansa, sabida shi ne ya kasa canzawa ya bi da yanayin rayuwa. Ga abin da ke faruwa. Mutane ba sa iya su san wani abu yake bukatan na canza a rayuwata, sa'an nan wani abu nake bukatan na riƙe ba. Kowa ya doka cewa duk abin da nake da shi, yanda ni yanayina yake, ba zan canza wa kowa ba. Har mutane suna ɗauka cewa wannan wani zance ne na hankali. Sai mun yi steady, sabida akwai balance, akwai tsaka-tsakiya inda mutum ke iya ganowa a cikin yanayina mai zan canza, sa'an nan kuma wani abu ne ba zan canza ba. Dole ba za ka rungumi duk wani abin da ke tattare da kai ba, kuma ba za ka iya canza duk wani abin da ke tattare da kai ba. Ka san mai za ka canza a rayuwarka, sa'an nan wani abu ne ba za ka iya canzawa ba. Wannan ita ce ƙololuwar hikima da fahimtar ya kamata a rayuwa. Amma kangarewa a duniya mai canji ba za ta bar ka kai labari ba, musamman idan ka shiga cikin alaka. Dole akwai wasu abubuwan da sai ka canza su don a samu nasarar rayuwa. Wannan takalma ne guda uku wanda duk mutumin da zai shiga cikin alaka dole sai ya yi la'akari ya fidda su. Kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa, ka fidda takalminka sabida kana karasowa a wuji mai tsarki. Dole ya kamata mutum ya fidda takalminsa sabida yana karasowa a cikin alaka wanda za ta ba shi jin daɗi da nishadi da ingancin rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lee Hambal. Assalamu alaikum.